Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Alhamis, muna 27 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau ina ne tawagar ta musamman ta ƙasar Benin, musamman ma wadda ta hada da tsofaffin shugaban ƙasar Benin guda biyu da suka zo domin gudanar da ziyarar aiki a cikin wannan kasa ta ta Nijar, domin ganawa da shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani tare da mambobin gwamnatinsa. Wannan kuma domin tattauna kikikan da ke wakana wato tsakanin ƙasar Benin da kuma wannan kasa ta ta Nijar. A yau ina ne wannan tawaga ta bar wannan kasa ta ta Nijar, inda suka samu rakiya ta ban kwana daga ministan cikin gida wato Mohamed Tumba. Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda a ranar jiya ne ministan da ke kula da kasuwanci Saidu Asumane jagoranci sayar da shinkafa a cikin farashi mai rahusa. Shinkafar da aka yi wa taken zancen ƙasa kuma labusanni. A hukumance an soma sayar da wannan shinkafar ne a cikin farashi mai rahusa a nan babban birnin Yamai, musamman ma a nan Place Toumo, cewa da dandalin faɗa albarkacin baki. Yayin kadamar da sayar da shinkafar ya samu halartar magabata na wato CNSP kuma da da yawa daga cikin al'umma da suka je domin sayan wannan shinkafar.
Yau Alhamis ce rana ta farko na bayan kaddamar da sai da shinkafa a farashi mai rahusa. Kamar yadda kuka sani, yau shinkafa ta kai jika 18.5 zuwa jika 20. To a yau gwamnati ta karya farashin inda ta mayar da shi jika 13.5, abin da ya faranta ran 'yan ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya mun gode ma Allah da muka samu wannan shinkafa a wannan lokacin da ake ciki. Ba iya yi tsammanin ko ana iya a hita cikin wannan, amma da muka samu sanarwa akwai shinkafa ana kawowa da sauƙi, kuma an gode ma Allah. Komi sannu sannu ne yake zakkuwa, lokaci kaɗan komi yana sauya. Kuma gaskiya mun same ta da sauƙi, mun gode ma Allah. Muna fatan kuma Allah ya ba da ikon da zai sa a samu fiye da haka nan, kowa talakoki kowa ya ji daɗi duniya.
Wannan tsari har 'yan kasuwa su kansu abin ya burge su, kamar Alhaji Sani Shekaru da Alhaji Yakubu Dan Maradi, wakilan ƙungiyoyin 'yan kasuwa, su ma sun shaida mana.
Allah ya sa abin ya ci gaba, talakan Nijar kowa ya samu abin da ya ci. Muna wannan babba fata, kuma muna gode ma waɗanda sun kai wannan ƙoƙari, sun ka ga tausan talakan Nijar sun haka mushi abun nan.
Wannan shinkafa da aka sako vraiment za ta taimaka farashin ya daidaitu kaɗan, don jama'a ta ɗan samu sauƙi kaɗan. Amma alhamdulillah, yanzu abin da muke fata kada ya zamanto kuma daga cikin mu, kasan akwai kullum ɓata gari wanda suke iya su ce su kewaya su je su sayi wannan shinkafa su aje ta, saboda in ta saurin ƙariya kuma a koma bisa tasu. Ya kamata a sa ido.
A ofishin ministan kasuwanci ana ci gaba da nazari saboda wannan tsari ya ɗore ta yadda daga yanzu talakawan Nijar ba za su sake kuka da tsadar abinci ba, in ji Alhaji na Yusuf Jimrau, mashawarcin ministan kasuwanci.
Shugaban ƙasa ne ya ba da umarni ga ministan kasuwanci. Mu ma muka ba OPVN wadda a ƙarƙashinmu na ministan kasuwanci dama na ta yi wannan aiki. Mun fara shi nan ne ya mai, kuma insha Allah duka faɗin ƙasa haka za a yi shi. Mutane su kwantar da hankalinsu, kuma kowa ya yi la'akari gwamnati bai manta da shi ba. Za mu ci gaba da yin shi har lokacin da Allah ka mana sauƙi, kuma har lokacin da farashin shinkafa ya sauka ƙasar ga. Kenan abin da muke kira ga mutane a nan wurin, yau zancen shinkafa ne ake, masara da dawa da hatsi, da'irar duka da'irar ki sani na nan birnin Yamai da sauran jihohi a cikin ƙasa, muna nan muna saida su. Tiya hatsi dala 60 dala 5 muke saida ta a nan Yamai, jika dala 20 take. Buhun hatsi mai kilo gram 100 jika 13 ne ake saida shi. Haka muke yin shi saboda mu shahe matalaka mu hawaye, kuma ya kasance su san da su la'akari da kansu, gwamnati bai manta da su ba. Gwamnati yana bi sau da ƙafa duk inda kamata mu bi, duk hanya wadda kamata mu bi mu samu mu talaka mu abinci, muna nan gabinta.
Kuma insha Allah kowa zai samu shi ko da yaushe, kuma zai wadata kowa nan zuwa gaba insha Allah.
Dangance da duk wasu masu mugun nihi da ke hana ruwa gudu akan duk wani tsarin karuwar al'umma, to ofishin ministan kasuwanci ya ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai.
Kira da gare mu na ƙarshe, mun shaida masu saidawa jiya, mun shaida masu saye. Duk wani mai hankalin cuta, mai hankalin yaudara, shi hankali shi hatara, saboda mun ɗauki ƙwararrun matakai. Ban mu kawo wannan shinkawa zuwa ga al'ummar mu wani shi ce shi kwana da ita ya sake mata buhu ko ya je sarrafa ta sai da ta jika 20 babu. Duk wanda mun ka kama ya kuka da kanshi, doka za ta bugun shi.
Wannan rangwame na farashin abinci da kuma na farashin man fetur da ake hasashen yi nan gaba ba shakka za su kawo sauƙi sosai ga rayuwar 'yan ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi ke faɗi tashin yi.
A yau ina Alhamis ne aka soma kaddamar da jarabawa zuwa ga ɗalibai da suka yi karatu a cikin makarantun wato koyon aikin hannu da fasaha. Jarabawar a hukumance an kaddamar da ita ne a nan babban birnin Yamai, musamman ma a cikin soje ta Gamkale. Minista da ke kula da sha'anin ilimi na wannan kasa ta mutu Nijar, Madam Elizabeth Sharif, da kuma rakiyar gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa musu baya, musamman ma waɗanda ke kula da wannan sha'anin, suka kasance a wannan wato makaranta domin kaddamar da wannan jarrabawar zuwa ga ɗaliban. Kimanin ɗalibai 6,903 ne za su zana wannan jarrabawar a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar. A jawabin minista gaban ɗaliban, ta wato ja hankalinsu musamman ma da su san abin da ya kawo su yayin wannan jarrabawar, yayin da kuma a gehe ɗaya kamar nan babban birnin Yamai, cikin jihohi ma an gudanar da ita wannan jarrabawar, musamman ma idan muka je a jihar Tawa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tawa, Kanal Manjo Umar Tawaye, ya jagoranci kaddamar da wannan jarrabawar. Abokin aikin mu na jihar Tawa, Abdulrahman Isaka, da Muhammad Agomu su aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rakiyar muhimmiyar tawagar da ke dawa mishi baya, wadda ta haɗa manyan daraktoci masu kula da sha'anin ilimi, sun kasance a babbar cibiyar ma'aikatar jiha mai kula da ayyuka hannu, inda sun ka kaddamar da jarabawa ta makarantu masu koyon ilimin aikin hannu. Da buɗe wannan babban envelope mai kumshe da tsarin aikin da za a yi, sun raba takardun ɗai bayan ɗaya. Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, kamar yadda ya saba, ya yi musu galgadi da jan kunne da cewa su mai da hankali ga abin da za su yi, kuma ya kawo gaisuwa magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da gwamnatin shi, saboda tsaye suke tsayin daka dare da rana na maido da martabobin ilimi cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Bayan jawabin gwamnan jihar Tawa, daga nashi wajen babban daraktan ma'aikatar jiha mai kula da makarantu na koyon aikin hannu na nan Tawa, Haru Musa, ya muna ƙarin bayani yadda jarabawa ke gudana kamar haka.
Shirye-shirye komai ya daidaita, mun kare komai da komai insha Allah, kawai sai jiran aiki ne muke za mu kama insha Allah. Babu matsala ko ta ɗaya insha Allah, komai lafiya lau ne. Kira mu sai dai na godiya kawai da za mu ma shugaban kasa, sai Son Excellence Abdurrahman Tchiani, son Premier Minister Son Excellence Ali Lamine Zeine, sai musu godiya da ƙoƙarin da suka yi, da minister ɗin enseignement da education national da suka yi ƙoƙari har suka samu aka examen ɗin gadin daidai bon condition, lahiya lau.
A jimilce a nan jihar Tawa akwai 'yan takara wajen su 760, daga cikinsu akwai ɗiya mata 87. Cibiyoyi na jarabawa 11 ne an ka keɓe a nan jihar Tawa, nan da'ira akwai cibiya guda. Ababen da za a yi a cikinsu su ne ɓangaren wuta, gine-gine, harka famfuna da sauransu. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa hukumomi dai sun ɗauki dukkanin matakan da sun ka dace na ganin an yi wannan jarabawar lahiya an ƙare lahiya.
Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a garin Kasamna, inda gwamnan jihar Damagaram, Kanal Iso Labo, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, suka je a garin Kasamna domin ganin wato aikin da ake yi, musamman ma na gina gandari domin aikin wato noman rani. Gwamna ya je ne domin ganin inda aka kwana, kuma a jawabinsa gaban manema labarai Gwamna Kanal Isuhu Labo ya bayyana cewa bisa ga duka alamu ya taras da ma'aikatan na aiki tukuru, kuma a hali yanzu aikin ya samu kaso 40 cikin 100. Suna fatan nan ba da jimawa ba aikin ya kammala kuma a mika shi zuwa ga wayanda aka yi domin su. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Abdulrahman Ma'azu, na daga cikin rakiyar gwamna, ga abin da ya aiko mana.
Shi dai wannan gandari na Kasamma yana da faɗin eka 100. Bayan ya zagaya guri-guri a wannan muhimmin aiki da zai sa mutane su samu wadatar abinci a cikin fusa'a da kuma tsari na shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, ƙwararrun ma'aikata na ma'aikatar raya karkara da kuma Onaha sun baiwa mai girma gwamnan jihar Damagaram cikakkun bayanai game da yadda ayyukan suke tahiya da kuma dubarun da za su sa aikin ya tahi da gaugawa. Bayan haka gwamna da tawagashi ya ziyarci shance na gina biro da kuma gidaje na ma'aikatan Onaha da wato ake nan ake ginawa a cikin garin na Kasamma. Nan ma ayyukan sun tahi sosai yadda ya kamata, kuma gwamnan jiha ya gamsu ƙwarai game da shancekin guda biyu da ya ziyarta.
Sai mu ce alhamdulillah, wanga aiki yana ci gaba yadda muka yi tsammani ya ci gaba. Su ma'aikata da ke nan ga su nan mun iske su sun kahe kafa suna ta yi. Sai mu ce mun jinjina masu kuma su ci gaba da yin aiki yadda ya kamata domin mu samu mu kare wanga aiki daidai lokacin da za a yi shi. Mun yi kashi 40 bisa ɗari kenan, akwai sauran kashi 60. Sai mu ce akwai sauran jan aiki, amma tun da akwai ansa niyya kuma an kawo kayan aiki isasshe ga sunan, ba abin da babu wurin ga. Muna tsammanin cikin ɗan lokaci kaɗan za a ƙare wanga ayyuka na wanga gandari na Kasama wanda ke da faɗin eka 100. Kuma muna cewa idan aka ƙare shi da yarda Allah, za mu ƙoƙari mutane su kama waɗannan gonakai da za a ba su, saboda kowa ya yi noma wanda ya daidai da abin da yake so, ko da shinkafa ce, ko da alkama ce, ko da masara ce, ko da dawa ce, ko da gyaɗa ce, ko da wake ne, ko da tattasai ne. Duka waɗannan noma ana yi saboda wuri ne mai laka, wuri ne mai nagarta. Wanga inda muke wurin da shi darakta na wanga firmeta na wanga gandari nan ne ya kamata ya samu gida inda zai zamnawa. To yau da muka tashi yin wanga gyara na gandari, sai shi ita Onaha ta ce to za ta yi da wannan ga ayyuka wanda shi wannan dan kwangila ya bari, kuma za ta ƙara ma wasu gine-gine wanda ba a tsara ba can.
Wannan muhimmin aiki da al'umma ke jira, ofishin ministan da ke kula da harkokin noma shi ne yake tafiyar da shi ta hanyar wannan ofishi da ke kula da harkokin noma da ake ce mishi Onaha. Zai taimaka babu shakka zuwa ga mutane da dama waɗanda canjin yanayi ya ɗaiɗaita a cikin rayuwarsu ta yau da kullum.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, musamman ma a garin Mowa, inda aka gudanar da zaɓe musamman ma a masarautar Mowa biyo bayan rasuwar sarkin na Mowa na 18 da Allah ya wa cikawa. Buhari Ibrahim shine zababben wato masarautar Mowa da zai kasance sarki na 19 biyo bayan da wato masu gari 27 suka gudanar da zaɓe. An gudanar da wannan zaɓen ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar da wato Damagaram, Kanal Isuhu Labo. Abokin aikin mu Abdulrahman Ma'azu har yanzu ya sake haɗa da rahoto dangane da wannan zaɓen.
Albarkacin wannan rana ta zaɓen sabon sarki na masarautar Muwa domin maye gurbin sarki Mai Ciro Mai Bukar wanda ya rasu a ranar 12 ga watan Nuwambar na shekara ta 2023 da ta wuce. Mutane da dama sun huto da fifi domin halartar wannan zaɓe na sabon sarki na 19 na ƙasar ta Muwa. Bayan halartar gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, an samu halartar sauran magabata na bariki da na gargajiya da kuma ɗumbin al'umma wanda suka kasance domin su zo su ga yadda zaɓen zai kasance. Bayan jawabi na barka da zuwa daga bakin prefe na Departement Damagaram ta Kaya, gwamnan jihar Damagaram a cikin jawabin da ya yi kahin zaɓen ya buƙaci 'yan takarar su guda huɗu su haɗa kansu domin ci gaban masarautarsu. Daga nan sai mashawarci na gwamnan jiha a fannin dokoki ya bayyana ma masu gari 27 irin ƙa'idodi da kuma sharuɗan zaɓen da za a yi. Sai gadan-gadan aka shiga cikin zaɓen, zaɓe wanda aka yi cikin tafarkin demokradiyya, inda dukkansu masu garuruwan 27 ɗaya bayan ɗaya suka yi zaɓen, wanda a ƙarshe mambobin kwamitin zaɓen suka yi ƙilga yawan ƙuri'un da kowane ɗan takara ya samu, sannan kuma gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya bayyana sakamakon kamar haka.
Ɗan takara na harin Kyari Mai Zamniya ya samu ƙuri'a guda 7. Ɗan takara na biyu Asan Mai Zamniya bai samu ƙuri'a ba. Ɗan takara na uku Bahari Ibrahim ya samu ƙuri'a 13. Ɗan takara na huɗu Mai Dagura Ciro Mabukar ya samu ƙuri'a 7. Kamar yadda kuka gani, mutum 27 suka yi zaɓe, mun iska ambulan 27, kuma lissahinmu ya ba mu ƙuri'a 27, inda ɗan takara Bahari Ibrahim da ya samu ƙuri'a 13 cikin waɗannan 27 shi ya ci zaɓe. Sai mu ce shi ne sabon sarki wanda Allah ya zaɓa na wanga kanton na Muwa.
Jim kaɗan sai fadawa na mai martaba Sultan na Damagaram suka naɗa wa sabon sarki rawani tare da sa mashi riga da kuma alkyabba, sannan gwamnan jihar Damagaram ya jinjina masa da kuma gaisuwa ta barka da sunan magabata na koli, kahin ya buƙaci sabon sarki ya saka hannuwan shi dumu-dumu wajen bunƙasar ita wannan masarauta. Albarkacin wannan zaɓe an yi fatiya ta fatan Allah jiƙan jami'an tsaronmu waɗanda suka rasa rayukansu a cikin gwagwarmayarsu ta tsaron lahiyar ƙasarmu. Shi dai sabon sarkin namuwa Buhari Ibrahim tela ne kuma yana aure da mata biyu, sannan yana da 'ya'ya guda 7.
Yau abin da Allah ya kawo wannan, mun gode ma Ubangiji, mun gode ma jama'a, mun gode ma magabata wanda suka zo suka yi wannan aikin, mun gode ma jama'an kasa, mai garori da jama'a duka wanda dai Allah ya kawo shi nan gurin, duk mun gode musu.
To madalla masu kallon da sauraron mu, abinda ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Biso da ya tsara wannan shirin, Lawali Khalifa ya haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake saram da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari.